Barkamu da wuni, barkamu da kasancewa a wannan lokaci. A wannan shiri ne wanda muke tattaunawa da tsohon 'yan dambe da matasan 'yan dambe, kama zuwa ga uwayen gidan 'yan kallon 'yan dambe, samfota kenan. Shiri ne wanda muka wa lakabi da Tarihin 'Yan Mazan Jiya. Shiri ne wanda muke tattaunawa ba cin mutunci, ba cin zarafi. Sannan daga cikin 'yan dambe ne, a'a, makallata dambe ne, wanda duk yake son ya isar da saƙo, yake son saƙo ya kai inda yake son ya tura shi, wala Allah ga mai gidan dambe ne, ko ga ɗan dambe ne, ko ga wani samfota ne. Bakude zai aika saƙo zuwa ga Gurmaɗa, Gurmaɗa zai aika saƙo zuwa ga Bakude, ko kuma Bakude zuwa ga Bajamushe. To duka ga lambar mu nan, wannan lamba da ita za a neman mu domin mu je mu tattauna da mutum. Tattauna kyauta ce. A yau muna tare da wani daga ɓangaren kudu, afuwa, ɓangaren Jamus, Bajame ne. Ina sa ran dai wannan fuska dai ba sabuwar fuska ba ce a wurin duk wanda yake bibiya wannan tashar tamu, ya saba da ganin wannan fuska. Mai gida, barkanka da shigowa cikin wannan tattaunawa tamu.
Barka da an lafiya.
Lafiya kalau, sai ka dan buɗe baki.
Ya gajiya, ya haƙuri?
Alhamdulillah.
Ya ayyuka?
Mun gode Allah. Ya lokaci?
Sai godiya.
Ya ruwa?
Ya ruwa, muna shan su.
Gaskiya kan ruwa kan an sha ruwa.
Muna shan ruwa.
Dan dai ruwa a nan Lagos an riga an kai lokacin ruwa. Yanzu ruwa ba dare ba rana.
Gaskiya.
Ko babu hadari ruwa ake yi. A kayan mu shiga cikin shiri gadan-gadan, za ka gaya mutane sunanka, mutanen duniya, saboda duniya take kallon.
Ya, sunana dai, sunana Usman, amma an sani na da Ɗan Ƙarami. Don wani ko ka ce mai Usman ba zai gane ba, sai ka ce mai Ɗan Ƙarami. To sunana Ɗan Ƙarami, kuma ina miƙa gaisuwa ta ga kowa, dukkan musulmi. Ina sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a musulmi.
Mallam Usman Ɗan Ƙarami. Da farko zan yi magana akan ɓangaren ka na Jamus, wanda yake duk wani makallaci dambe yanzu ya ga irin takon saƙa wadda kuke yi da ku da Gurmaɗa.
Gaskiya ne.
A irin takon saƙar da 'yan damben ka na Gurmaɗa suke da su da 'yan damben Gurmaɗa, 'yan damben ka na Jamus suke yi da 'yan damben Gurmaɗa.
Gaskiya ne.
Abu ne wanda yake ɗaure ma makallata wasan duniya kai, duba da yadda ake cewa Jamus gwani ba ya ƙare musu.
Gaskiya ne.
Kuna cewa lokacin da wannan gwani ya kwanta, lokacin nan za ku ɗauko wannan gwani.
Gaskiya ne wannan. Kai ma ka sani, shaida ne, kai ma ka sani.
Ni ma na ji kuna faɗi, kuna cewa gwani bai ƙare muku.
Gaskiya ne.
To amma a jihar Kano an yi wasa wadda yake kwanan nan ko ba kude sai ya tausaya muku, duba da irin yanda irin kashin da kun sha a jihar Kano. Na farko, in ban manta ba, a damben farko, gwanin ku wanda kuke ganin gwanin ku ne, wanda kuke ganin star ne, wanda kuke ganin yanzu a duniyar dambe ya riga ya ɗauke kowa, ya bige kowa, ya gama da matsalar kowa, shine Ramadan Garba Ramadan. Inda muka hango Gurmaɗa suka tura ƙaramin yaro wanda ake kira da Buhari, ya je wa Ramadan flight cikin gidan shi, inda ake ganin jami'a ce ta dambe. Me za ka ce akan wannan kisan da an kai?
A ban cewa komai, wannan sa'a ce Allah ya bashi. Allah ne ya ba sa'a.
Sai ka buɗe bakinka.
Allah ne ya ba sa'a a kansa. Wannan ba wani abu da zan ci akan wannan damben. Damben sallah ne wannan. Kuma aka sallame mu sallama farko. Amma kuma in ka duba, ai ba file yayi ba.
Bai faɗi ba.
Ba file yayi ba, ai ba a cewa file.
A'a.
Ka san faɗuwa kala kala ce ai.
Akwai faɗuwar da zaka daha, akwai wadda zaka yi zama, akwai wadda zaka yi filet. Filet ka faɗi, ka faɗi ka suma ka yi warware, to ita ce filet. Irin dai ta garkuwa da garkuwa ya mai, mun san wannan filet ce. Amma ta shagon ba da ba filet ba ce.
Ina je in ban manta ba, faɗuwar da Ramadan ya yi, faɗuwar da Ramadan ya yi sai da an ka ɗago shi.
To, an dai kama mai ya miƙe tsaye.
Ai in ka fahimce ni, ɗagowa an kama ma.
Yawwa.
An ɗago ka daga ƙasa.
Na fahimta.
In dai baka ɗago da kanka ba, in dai zamana mai rabon dambe ya je ya kama hannunka ko kuma ya kama ka, ka tashi, ai sai da an kama ka.
Na ji.
Don baka tashi da kanka ba.
Na fahimta.
Wannan yaron, in na fahimci kenan, wannan yaron ya ce kenan kamar yadda kuke a cewa a arewa kowa sarki, shi wannan yaron kenan ya ce sarki Ramadan kenan.
Ah, ai sai ka duba ka gani kisa nawa a tsakaninsu. Ai ba wannan Ba wannan damben bane na farko.
Kisa nawa tsakanin su hala? Guda nawa tsakanin su kisa?
Eh to, ni wanda dai ni ji, wanda kuma na ga guda ɗaya, an ce min guda uku ne a tsakanin.
Waiwa wani uku?
Shi labaran yawa shagon ba shagon yalo ɗan guru.
Kisa uku.
Kisa uku.
Shi kuma ya mai nawa?
Ya yi mai ɗaya. Amma wannan wanda ya mai tashi ta yi zafi saboda shi yana kan tashi.
Amma ji na kai ba ka gani ba ko?
A na ga guda ɗaya.
Wadda an kai?
Eh.
To gudan da ya ita ce da yake da zahirin ka.
Eh, guda ne ke da zahiri.
Saura kawai dai jita jita ta.
Eh.
Mu aje maganar Ramadan. Ta magana dambe ne da hida shagon yalo dan suru. Mu koma maganar a Alasan garkuwan bahagon 'yan sanda.
Yaro mai lokaci kenan na tare da mayana.
A Alasan garkuwan bahagon 'yan sanda, yanzu iskan ga mai busa lokacin shi ne.
Gaskiya ne.
Ko da wa ko da baran wa, in dai ka ga bai buga da kai ba, to kawai dai sai dai in mutunci ya akwai tsakanin ka da kai da shi.
Gaskiya.
Bai jin tsoron faɗuwa kuma bai jin tsoron ayi dambe.
Gaskiya ne.
To amma abin da yake faruwa, mun hango Alasan yana cika baki. Akwai damben da an kasa, ka san bayan Bahagon Zayano ya sumar da shi a Katsina, mai gidan damben Marabayanya ɓanɓarewa ya samu su kuɗi lokacin na ana banda gobe azumi. Bahagon Zayano bai samu zuwa ba. Wasu kujamawa sun rinka cewa eh, Bahagon Zayano ya ji tsoro.
Gaskiya tsoro ya ji.
Tun da bai je aka yi wannan damben ba.
Eh.
Aka ƙara cewa an ƙara sa wani kuɗi kuma Bahagon Ziyanu bai samu halarta ba lokacin Bahagon Ziyanu yana Ibadan. An ka ce tsoron Alasan yake yi.
Gaskiya ne, yana tsoron Allah.
Daga ƙarshe dai tahiya ta zo ta dawo, sai ga Dambe Warriors ya kai Bahagon Ziyanu jihar Kano. Bayan Bahagon Ziyanu ya je jihar Kano, ya je za su buga Damben Warriors, sun yi sun gama dambe, sai ya haɗa shi da hida Alasan. Duk tsoron da kuke cewa Bahagon Ziyanu yana wa Alasan, ina jin damben kuɗi ne. Ina ji in ban manta ba an ce kamar damben 300 ko kuma ƙasa ga haka ko kuma sama ga haka, na dai manta. Sai ga dambe an yi turmin farko, an yi na biyu. To sai me ya faru? Sai na ga rana ta ƙara maimaita kanta, Bahagon Ziyanu ya ƙara sheƙe Alasan, duk da an ce yana jin tsoro ne.
Ta.
Shin wannan al'amarin cika bakin da Bahagon Ziyanu yake yi, Alasan yake yi can a baya, ya zan tarihi ko kuma ya zan kawai dai na mai baki ne kawai yake yi?
Ba maganar tarihi. Ba maganar tarihi. Wata nawa yana neman su yi dambe, sai da an gama gyaro mai aka ce sannan ya zo da su yi dambe. Mu muna da sirrin abin ai, ba wai zuwa kawai yayi a Kano ba. A ranar da ya buge Mai Takwasarawan sa haki ya duro gari, ai turo shi aka yi.
Ok, kana nuna
An gama mai nema, an gama nemo shi, an gama nemo Alasan, aka ce je ka kawai kai dambe, dan je ka kai ne shi. Mu abin da mun ka aje Bagon Zayanu kenan, ba ma aje Bagon Zayanu dan tashi ko da wani abu ba. Mu jama'a, mu arewa ta gari, ka fahimta, ma aje shi dan je ka kai.
Wai kana nuhin su gurma a lokacin baya ba su riga suka shirya ba, hita suka hana Bahagon Zayanu tahiya, sai suka riga suka shirya sannan suka tura shi Kano.
Yan jika Abin da yasa kenan.
To ai Dambe Warriors ya kai shi.
A'a, ai ba su yi damben Warriors ba, sun yi.
Dambe Warriors bai hada su ba, amma gayyata ce ta Dambe Warriors.
Da ya kai shi To wannan ai dole ne ta kai bayan
Dambe Warriors ba Alasan ya kai shi ba.
Ta.
Ba da nuhin Alasan ya je ba.
A'a, magana ce wannan, ba wai ba da nuna
A'a. Zubo na shi damben kamfani shi ya kai shi.
Ta.
Bayan ya je damben kamfani kuma sai ya ga Alasan kuma Mai gidan damben jihar Kano ya haɗa su damben kuɗi, kuma suka yi dambe, kuma Allah ya ɗora shi sama.